Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a gurguje akwai abin da nake so in ɗan yi ma mutane tsokaci. Na farko zan iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wata musifa ne yanzu da zan iya cewa ta sake tasowa game da wannan malamin. Ana ce mashi Yasir Habib. Wato malamin Shi'a ne wanda ya shahara a ƙasashen Shi'a. To yanzu a wato ainihin abin da ke faruwa shine mutumin nan akwai abin da ya faru wanda aka fito ana ta zanga-zanga, wanda za ku ga VOA Hausa ita ta duk wanda ya je leƙa zai ga asalin yadda ya leƙa shafin, zai ga yadda suka kawo labarin yadda shi wannan malami ya yi wasu abubuwa na rashin ɗa'a. Na farko, rashin ɗa'a ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, rashin ɗa'a ga annabawan Allah. To abin da ya faru shine akwai wani fim da suka tsara suna yi 'yan kwanukan nan, sun fara haska shi, wanda shi wannan fim ɗin haska shi shine ya kawo wannan hatsaniya da tashin hankali, wanda har ya kai ga yanzu an dakatar da haska wannan fim ɗin saboda zanga-zanga da mutane suka fito suna yi game da wannan fitinar da wannan la'anannen mutumi tsinanne mara sanin darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malami ne daga cikin manyan malaman Shi'a wanda a wannan lokaci dai ba ga wani malami wanda ya tasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaba ba wajen cin mutuncinsu kamar wannan malami. Inda zaka shiga YouTube zaka iya ganin, zaka iya karo da kada zaka sa Yasir Habib indai kana jin Larabci, to zaka iya karo da fatawoyinsa da wa'azzukansa. Shine malamin da ya taɓa zuwa suka yi bikin mutuwar Nana Aisha radiyallahu anha, wanda a maganarsa ta farko da ya fara yi, ya tsaya a bainar jama'a da aka gayyace shi, aka yi introducing nashi don ya gabatar da jawabi. Muƙaddimansa da ke da wahala na farko abin da ya fara faɗa shine, ina shaida muku cewa Nana Aisha tana wuta. Ya wasu yayi wasu maganganu na rashin ladabi da rashin mutunci kan matar Annabi sallallahu alaihi wasallama Nana Aisha. Wannan la'anannen mutumi a kwanan nan ma ya yi wasu shi ne ya shirya fim mai suna The Daughter of Heaven. Ina ji in ban manta sunan fim ɗin ba haka yake. Duk wanda ya je leƙa cikin shafin VOA Hausa, yanzu ina ta ƙoƙarin searching shafin ne a nan don in ƙara tabbatar muku da abin da yake faruwa. Wato fim ɗin an ce sun shirya shi ne akan Nana Fadima radiyallahu anha, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka ce a cikin fim ɗin shi wannan mutumi Yasir Habib ya dinga cin zarafin su Abubakar da Umar da Uthman. A cikin fim ɗin kuma aka ce haka ya dinga bayyana annabawa ƙarara ba tare da ana samun wato shamaki ba ko kuma wani abu ko na girma, a'a, zai nuna mutum ya ce wannan shine annabin Allah. A cikin fim ɗin sun yi haka, wanda wannan shine dalilin da ya haddasa fitinar da kuke gani ya faru a gurare da dama na zanga-zanga da aka yi ta yi a ƙasar, ina ga Birtaniya ne in ban manta ba, wanda in ban manta ba a nan ne abin ya faru. So kun ga batun maganan muna koke-koke da batun katun da ake yi na manzon Allah, ake yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai ka taɓa tambayan kanka game da ya aka yi Yahudawa suke ƙoƙarin yin katun ɗin manzon Allah suna aibanta shi? Yahudawa ba su samu ƙofa ba sai ta dalilin ƙofar da 'yan Shi'a suka bari.
Na ƙoƙarin wulaƙanta annabawan Allah a cikin fina-finansu da suka yi. In ban manta ba, a daɗewa a kwanan baya, a shekarun baya masu yawa, shekara wajen 10 da suka wuce, akwai lokacin da suka taɓa yin wani fim wanda suka nuna Sayyidina Abubakar da ido ɗaya. Aka ci mutuncin Sayyidina Abubakar, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma aka ci mutuncin shi. Wanda an ce wanda suka haɗa kai aka yi wannan fim ɗin, ni na kalla wannan fim ɗin, daga cikin wanda suka haɗa kai suka yi wannan fim ɗin akwai 'yan Shi'a. Aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ma ya sake yin fim, ya ci zarafin sahabbai, sannan ya ci zarafin annabawa, ya dinga nuna su. To wanda shine ya kai ga yanzu an kai matakin da an dakatar da haska fina-finan, kuma zanga-zanga ake a wannan yanki saboda wannan musifa da mutumin nan ya zo ya tattago ya yaɗa ta cikin al'umma. To da haka zanen katun da ake yi na aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wanda suka ba da ƙofa wajen yin haka in ba Shi'a ba, saboda su kaɗai ne suke yin gunki na Imam Ali, su kaɗai ne suke yin wato ainihin butun-butumi na abin da ya shafi Nana Fatima. Kuma duk inda za ka ga sun yi Sayyidina Ali wa Sayyidina Hassan, su ne suke yin butun-butumi na Sayyidina Hassan. Kuma duk inda za ka ga sun yi shi, suna yin shi ne cikin wato ainihin mummunan yanayi. Zai wahala ka ga sun zana Husaini a cikin yanayi mai kyau, sai dai a cikin mummunan yanayi. To irin wannan ne muke jan hankalin mutane cewa lallai wayannan mutanen ba abin so ba ne. Mutane ne wanda suke ba Allah ne a gabansu ba, ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam a gabansu. Hasali ma abin da suke yi shine suna ma Yahudawa aiki ne domin ganin su rusa addinin Musulunci ta fuskan yin irin wa'innan fina-finan masu tada hankali ta fuskan cin zarafin sahabbai da kuma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan babi ne muke cewa to ya kamata al'ummar musulmi su riƙa yin hattara. Shi yasa hatta The Message, wato fim ɗin da ya shahara a duniya, wayanda suka yi wannan fim ɗin akwai 'yan Shi'a a cikinsu. The Message, duk da akwai kurakurai cikin wannan fina-finai ko shakka babu, amma fim ne wanda ya karaɗe duniya baki ɗaya. To irin waɗannan abubuwa da ake yi, akwai fina-finai da zaka samu ana yin su ta yaƙin Badar ko ta wani abu makamancin wannan, da zaka zo ka ga a cikin fim ɗin ana cusa wasu abubuwa wanda bai da alaƙa da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To irin nan ne ake wa mana illa matuƙa a cikin irin waɗannan fina-finan. To shi yasa a wannan matakai muke jan hankalin mutane masu kallon tarihe-tarihai. Akwai wasu da ake sakawa a tashoshi da dama. Ina ji akwai wanda ana sa ta ma a Arewa 24, tarihe-tarihai ne wanda ba komai a cikinsu face tsagwaron rashin mutunci ne ga sahabbai radiyallahu anhum da kuma annabawan Allah. Wannan Yasir Habib ɗin mutum ne wanda tuni Allah ya riga ya tsine masa albarka da daɗewa, kuma muna jira mu ga yadda ƙarshen shi za ta kaya, domin babu abin da yake fita a bakinsa wato akan abin da ya shafi musamman Nana Aisha, ba wanda ya rena kan abin da ya shafi kadiyar rayuwar Annabi sama da Nana Aisha. Shi yasa zaka kullum idan ya fara karatu, yana nan yana amfani da damar da yake da shi na social media wajen yaɗa mummunan aƙidar Shi'a. Akwai wani mutum yana nan, shi Ahlus Sunna ne, yana nan yana ƙoƙari yana bin karatunsa gaba bayan gaba, yana yi masa raddi kan abubuwan da yake marasu kyau. Kuma za ga saboda lalacewa, hatta karatun Ƙur'ani za ka ga ba iyawa yayi sosai ba. Zai wahala ya jawo maka aya ta Alƙur'ani baka tadda wato dambarwa na jahilci da kurakurai wajen jan su ba. Duk za ka same su akan wannan. Saboda haka wannan yana daga ciki. Yanzu ina buɗe cikin shafin Vuwa Hausa ne muga ko abin zai buɗe. Ga yana alamun yana nuna zai buɗe, ya buɗe. Za ku ga sun ce an yi zanga-zanga kan fim ɗin Lady of Heaven a Birtaniya saboda zargin ɓatanci ga Islama. Fim ɗin Lady of Heaven wanda wani malamin Shi'a wanda ake ce mashi Sheikh Yasir Habib ya rubuta, kuma Ilikin ya ba da umarni. Sai ce ya kwatanta labarin Nana Fatima ne, 'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasu dama dai sun ce fim ɗin na cike da sabo, kuma sun ce yana da labaran ƙarya kan addinin Musulunci. Ma'ana ana jirkita lamari na abin da ya shafi addinin Musulunci. Har dai zuwa dai ƙarshen jawabansu a cikin wannan shafi na Abu Hausa. To saboda haka wannan shine jan hankalin da zan iya yi kan abin da ya shafi Shi'a na wa'innan mutanen. Su ne suke buɗe ƙofar da ake cin zarafin Annabi, ake mutum bituminsa. Da haka Allah Ta'ala muke roƙo ya tsare mai tsare mutuncin wannan.